Musamman saboda ke na tsallaka na tsinko shi.
Sosai, my love, na sani.
Ke ɗin ta daban ce, kin ƙware wajen tsara kalamai da kuma iya ba da kulawa a ɓangaren soyayya. Ina yin kamar times 300.
Kakka ji komai, my love, sai ma mun yi aure.
Wato ban taɓa sanin haka so yake da daɗi ba sai a daidai wannan lokacin. Na tafka mugun kuskure da ban fara so tun da wuri ba sai wato ina alfahari da ke. Ni ban san haka so yake ba fa. Ba abin da zan ce sai dai godiya ga Allah. Farin ciki da iya farin ciki ina samun shi. To saboda haka ni yanzu a kulawan da ke bani, ban da wani burin da ya wuce in ga na samu kuɗi in yi wuf da ke, in ramfe ki, wato in aure ki kawai. Shine kawai ƙuduri na yanzu.
Da gaske, baby? Ai a koda yaushe addu'an da nake maka kenan.
Gaskiya ina godiya da wannan addu'a taki, kuma zan jajirce sosai wajen ganin cewa na mallake ki, saboda idan na aure ki soyayya sai ta fi gudanuwa a cikin gidan nan.
Sosai, my love.
Saboda lokacin ne za a ba so haƙƙinsa. Na rantse maki da Allah, so iya so, ba wanda ji kuma ba wanda ya gani. A to wai ke yanzu yaya kika tsara rayuwar auren mu ne?
Ai kar ka ji ka damu, ka dai bari kawai ai auren.
Allah! To wai yanzu ina cewa yanzu ƴaƴa nawa za ki riƙa haihuwa? Biyar biyar ko huɗu?
Haba baby, na laifin ɗaɗɗan ko biyu.
Damuwa normal ne. Ai tan juya ce ma ke.
Wannan kuma wata irin magana ne?
Ki yi haƙuri, just for raha. Na yi ne don a ɗan nishaɗantu, kin san ita soyayya ta ƙunshi haka. Yaro.
Kenan baby.
Yayi. To ba damuwa. Wato ki bari kawai. Komai ba komai ba ne idan ya zama komai. Kin gane? A kai, la ilaha illallah, baby ta ni ido. Alert fa nake gani fa.
Miliyan 4.
Wallahi su ne. Ni ina ganin abun nan kaman wasa, wallahi da ba zan cika ba. Ikon Allah.
Magana auren mu an yi ta akan daidai, baby.
Wallahi ƙarya ne.
Ban gane ƙarya ba ne.
Wallahi ƙarya ne.
Yanzu nan muka gama maganan aure ni da kai, kuma yanzu na ƙara maimaita ka ce ƙarya ne.
In faɗi maki gaskiya, yanzu aure baya gabana, bana da wani planning da wani tsari na aure a halin yanzu. Ta canza zani. Ba rowa zan maki ba. Idan kin yadda maganan auren nan mu aje ta a gefe. Kuɗin nan mu je mu mori rayuwa, a rayuwa iya rayuwa. Abin da ya kamata kawai kenan.
Dalla dakata.